Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Labari iri-iri ne a cikin mujallar, ba shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Labaran ƙasa har da jiha, mujallar.
Kallon mu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan shiri. Shiri da muka mai lakabi da suna shirin nishaɗi. Shiri ne da mukan gayyato mawaƙa ko jarumai a cikin shirin don mu tattauna da su mu ji irin yadda suke gudanar da al'amuransu na waƙe-waƙe ko shirye-shiryen fina-finai. Ga dukkanin masu bibiyan mu a shafin sada zumunta, kun san muna yawan sako labarai da suka danganci jarumai irin wannan. To don haka muka ga dacewar mu kawo shi a faifan bidiyo don mu nuna muku yadda muke gudanar da al'amuran namu. A wannan lokaci muna tare da babban baƙo, wani matashin mawaƙi, mawaƙin gambara da aka fi sani a turance hip hop. Wannan suna Abubakar Bala Lawan, wanda aka fi sani da Baban Zee. Baban Zee, matashiya na maka barka da zuwa wannan shiri na nishaɗi.
To, na gode sosai kuma na ji daɗi sosai.
To Baban Zee, za mu ɗan so ka ɗan mana taƙaitaccen, mun gama taƙaitaccen tarihinka, inda ka taso da shekarun da aka haife ka da abubuwan dai da suka samu har zuwa dai yanzu haka.
So actually an haife ni a 1994 kuma na taso ne a Brigade. Dan ana aka haife ni kuma na taso na yi wayo. Sa'an nan na fara Tudun Wada Special Primary Schools, na gama 2009, sai na fara kuma JSS Bichi 2009. End of 2009 na je na JS1 to JS3 a can. After that na gama kuma sai aka min transfer na koma Dawakin Tofa na SS1 to SS3. After na gama kuma sai na CAS Kano.
To yanzu gashi ka gama CAS ɗin ne?
Eh, na gama CAS Kano.
To, IJMB kenan.
IJMB, of course.
Masha Allah. To me ya ja hankalinka na ganin ka shiga wannan harka na waƙan gambara, hip hop kenan? Bayan ga duk waƙoƙi na zamani da ake na nanaye, kuma baka zaɓi wannan ba, ga ka matashi. Ko da yake matasa ne suke wannan dama ko? Me ya ja hankalinka to ka shiga wannan, ka zaɓi fannin wannan hip hop ɗin?
Eh, gaskiya Gaskiya abin da ya ja hankali na due to the friends ne suke ta bani shawari akan cewa yana da kyau na fara yin hip hop. Amma da actually ba wai hip hop na fara ba. Na fara ne da waƙar nanaye.
Okay.
To su kuma friends ne wanda muke tare da su suna mana boarding school suke ce min ai ina da talent.
Okay, ƙanwaye kenan.
Yana da kyau na koma hip hop saboda ita ce ta zo da zamani.
Mm.
Kuma in ka kalla ko yanzu za ga yaro ƙarami ya tasa ma za ga shi ma yana ƙoƙari ya za ya zama ɗan hip hop.
Mhm.
Due to the kan ka kalli Lil Amir, za ga yara su ma yanzu sun ɗan taso cewa hip hop, duk da dai mu ma yara ne upcoming artist.
Mm. Okay. Mm, gaskiya ne. To zuwa yanzu Baban Zee, waƙoƙi nawa ka yi?
Mm. Gaskiya zuwa yanzu dai na yi waƙoƙi da ɗan dama wanda na yi featurings sannan kuma da wanda na yi singles.
Kamar guda Okay. Sun kai guda nawa yanzu?
Eh, gaskiya wanda dai na yi single nawa ni kaɗai za su kai kamar 50, 54. Amma irin featuring haka za su kai kamar 30 da wani abu.
To ka saki album kenan?
Eh, na saki album ɗina yanzu mai suna Gimbiya da kuma Dance For Me.
Okay. To yanzu a saurare za a iya neman su kenan a kasuwa, za a same su kenan.
Eh, of course. Ana ta ƙoƙari akan harkar dai marketing ɗinsa but amma it's already outed.
Okay. To gashi shi wannan sana'a, wannan waƙa naku da kuke yi, shin kawai da waƙan ka dogara ne ko kana wani sana'a a bayan fage haka wanda yake tallafa ma?
Mm. Eh, gaskiya ne, ni ban dogara gaskiya da waƙa ba. Gaskiya ina da sana'ata saboda akwai wata waƙa ma da nake faɗa saboda mutane suna ganin idan mawaƙi shi yana waƙa bai damu da wani sana'a ba.
Okay.
Saboda akwai waƙa ta da nake faɗa "I'm working so in Bago" da nake cewa ƙwarai akwai sana'a.
Mm.
To gaskiya ina da sana'ata, ina ɗan gyaran adeso waƙa, idan aka kawo adeso sabo mukan haɗa shi.
Mm.
Idan kuma gyara ne mu sauke tamfor ɗin shi mu gyara sa. Shine wannan sana'ata.
Okay. To wato ma nan ma kira kake kenan ga masu fara son su fara waƙa ma kenan kar su dogara su nemi sana'a.
Yauwa, kar su dogara cewa sai wai ta'ammali da waƙa ita ce za ta ɗauke su.
Eh.
A kawai ka riƙe sana'a ka saboda sana'a tana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
A duk inda za ka je za a tambaye ka me sana'anka.
Gaskiya.
Saboda mu mawaƙa sometimes muna da baƙin jini kuma muna da farin jini.
Gaskiya. Mm.
Wani idan ka je kana neman kamar marriage da an ce ai mawaƙi ne, to fa shi kenan. Amma idan aka bibiye ka kana da sana'a, to fa kowa zai san ka san me kake yi.
In mutum ya je neman aure kenan.
Ka san muna da baƙin jini sosai wani zubin kuma, amma farin jinin mu sometimes ya fi yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To masu kallon mu dai, kar ku sha'afa dai, muna tare da Abubakar Balalau wanda aka fi sani da Baban Zee a shirin nishaɗi. Daidai wannan lokaci, Baban Zee, za mu so ka ɗan rera mana ɗaya daga cikin waƙoƙinka saboda masoyan ka san cewa eh da ga fa da wanda ake hira nan.
To shi kenan. Look this situation how facing. Talakawa suna shan wuya, ana batu akan babu ba daɗi. Where you wanna go sai ka.
Ka sha wuya sun mana daɗin baki. Mun fito da confidence, mun yi voting ɗinsu, amma su manta da promise ga talakawa, ba ga can kudu ba har cikin arewa. Gashi yara da manya na bara cikin lunguna da titi, abin yayyawa, bara da maula, ƙwace da sata cikin ƙauye har da city. Su ganka da ɗan canjin ka da ranar Allah kamar su wacewa.
Godiya muke. To na fuskanci yanayin wannan ɗin waƙarka, karin waƙarka kamar faɗakarwa kake a ciki ne ko?
Eh, actually na faɗakarwa ne. Sunan waƙa ta mai suna Ba Bara ne. Due to ka muna cikin wani situation na rayuwa, amma dai faɗakarwa ne talakawa, 'yan kasuwa, su kansu a shugabanni kenan.
Eh, bara na eh.
Duka kowa ina kira ne akan ya gyara.
Okay. Waƙoƙinka gaba ɗaya fa mai da hankali kenan akan faɗakarwa.
A'a, ba haka ba ne ba.
Okay.
Kusan wannan ce dai kawai dai ɗan bugi ƙirji ne ta faɗakarwa, amma ina freedom fighter kuma na fi ƙarfi ne a love side.
Ok, har na soyayya ma kana taɓawa.
Gaskiya.
Ok, dama ai ka ce ka yi nanaye a baya.
A na fi ƙarfi ma a nan.
To madalla. To yanzu a cikin duk wannan faɗi tashi da ake na waƙa da album da ake ta yi, akwai wani ƙalubale da kake fuskanta ne a wannan harka ta waƙa?
Eh, gaskiya na ɗan fuskanci ƙalubale ta waƙa lokacin sanda na fara yin waƙa. Saboda ka san su mutanen 'yan unguwa, wani waƙarka ta farko ita ce abar tsokanarka.
Okay.
To da sometimes ina ta fuskantar wannan abun, suna ta ɗan tsokana ta.
Kuma wani shi wani kuma shi yake fara suna da shi.
Gaskiya ne, wani shi yake ta fara suna da shi.
Gaskiya ne.
Kamar ni suna ta tsokana ta, ina ta jin ba daɗi ba daɗi.
Mm.
Da bazan manta da Sani Doctor wanda da shi ke ɗauka na tun 2006 yake kai ni studio. Amma ba waƙan nake yi ba, kawai in je ya gama waƙan shi in dawo ya dawo da ni gida.
Eh, kana ganin yake. Okay.
Sai ke ta bani shawara na haƙuri, komai is destiny. Kuma constant right now abin ya zama destiny. Da suna tsokana ta da suna celebrity, celebrity da tsokana.
Mm. Mm.
Amma yanzu I deserve this name saboda su kan suna proud da ni.
Ka zama celebrity.
To da na ga haka sai na ce to bara na yi waƙa kawai akan I'm celebrity. Ina waƙa kuma sai na ga na cancanta da wannan suna.
Okay.
Ina yin ta yanzu ma haka na yi bidiyon ta, su kansu suna jin daɗin wannan abubuwan na.
Gaskiya ne.
Shine wannan ƙalubalen gaskiya da na fuskanta a wannan baya.
To ba ka fuskanci ƙalubale a studio ba kamar ka je a hana ka yin waƙa ko kuma ba ka da kuɗin yin waƙa ko wani abu, duk ba ka fuskanci irin wannan matsalolin ba?
Eh, gaskiya ni dai na fara yin waƙa ne kusan da gata.
Okay.
Gatan ita ce
Ba ka da ƙalubale kenan.
a na ɗan fuskanta saboda akwai waƙar da dole idan ka je wajen za ka ɗora voice ma sai ka ji abin kai ka kasa yi.
Tunda to. Mm, ka kasa.
Kaga wannan ma ƙalubale ne.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Amma dai constant dai wai game da fame dai na capital, gaskiya wannan dai bani da matsalar shi sosai.
Mm. Okay.
Saboda kusan ma Sound Doctor yana mun komai ne kyauta.
Ba ka da matsala na kuɗi kenan.
Eh,
Ba ka da matsalar kuɗi lokacin da ka fara waƙa.
gaskiya ka san dai we are student a lokacin. Sai dai mu ɗan yi ƙarya a gida a ba mu ɗan zame studio mu je muyi waƙa.
Gaskiya ne. To shi kenan. Yanzu, me alaƙarka da manyan artist, manyan mawaƙa kenan? Kaga kai matashi, kai tasowa kake. Amma akwai mawaƙa da na sani nake masu mawaƙan shi gambara hip hop kenan, irin su Billy O, su Nomis Gee ko su Dr.
Eh, upcoming artist. Eh, su Dr. Pio.
Pio su wa. To ya alaƙarka da su?
Ya alaƙar mu da su alaƙa ce gaskiya mai ƙarfi saboda ka san ai kowa babba da babbansa. Kuma kai kana matsayin ƙaramin artist dole ka bi babban artist.
Mm. Okay.
Ko ba haka ba? Akwai respect da wanda ana tare kuma su manyan mu ne tun kafin mu zo wannan level ɗin su sun riga sun wuce.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma ka ga mu masu tasowa muna so mu ma mu kawo wannan level ɗin ko kuma mu wuce wannan level ɗin.
Eh. Gaskiya ne. To akwai wani kira da za ka yi da su manyan mawaƙan da?
Ka san mutane suna cewa kuma haka ne ma in ka duba upcoming artist ya fi babban artist Wannan ya fi shi kamar idea sosai.
Mm. Eh, eh.
To idan shi ƙaramin artist ya taso irin haka yana ƙoƙari wajen bidiyo, to su kuma manyan sukan gani cewa yaron nan fa ya taso fa, su fa za a daina yayin su.
Zai fi su, eh, za a daina.
Kuma ba haka ba ne, ɗaukaka ta Allah ce. Shi ma ɗin idan kai kana babba, to ƙoƙari ka taimaka na ƙasa da kai wanda yake ƙoƙarin ya yunƙuro. Saboda kai ma baka san gaba wane irin yunƙura za ka yi ba.
Haka ne.
To ka danna na ƙasa da kai, ta yaya za ka ci gaba? Ka ga ba wannan abun kenan.
Mm, gaskiya ne.
To ni dai ina kira ne da manyan artist su dinga taimakawa upcoming artist su ɗago tare, ba maki ta sanadiyar su, su ma ya zama wani fin wannan abun a duniya.
Gaskiya ne.
Idan ka duba look America ko kuma ƙasashen da aka ci gaba, da yaro da an nemi mai kariyarsa sai ga ana ta bashi gudunmuwa, ya zama wani whole duniya ma tana zancensa.
Mm.
Amma mun sai ga abun sai a hankali.
To, to yanzu, yanzu dai kafin mu ƙarƙare wannan shirin yanzu, tambaya guda ɗaya.
Eh, to ina jin ka.
Kana me wane kira za ka yi ga masoyanka? Ko kuma wane albishir za ka yi musu?
Eh, to shi kenan. Masoya na ba abin da zan ce musu sai illa fatan alkhairi da kuma godiya ta musamman, domin gaskiya masoya su ne mu. Idan babu su babu mu. Kuma albishirin da nake musu, ina nan ina ƙoƙarin zan musu waƙa mai suna Shout out to my fans. Means that kenan ina tare da ku my fans. Waƙa ce wadda zan yi akan masoya na, eh, kuma bidiyon ta nake so zan yi recent in Allah ya yarda.
Kana tare, kana tare da masoyanka kenan, eh.
A cikin February in Allah ya yarda.
Allah ya kaimu. Masu kallon mu, kun dai ji yadda muka tattauna da shi Abubakar Bala Lawan Baban Zee, inda kun ji yadda ya faro waƙoƙinsa da yadda ya taƙarƙare irin ƙalubalen da ya fuskanta a waƙoƙinsa. Amma dai da ƙarshe dai yawa jama'a, ya wa masoyansa albishir cewa su kasance da shi. Akwai sababbin waƙoƙin da ya shirya saboda su wanda zai sake su a kwanan duk da ya ce ya saki album ɗinsa, za a iya ganinsa. To yanzu dai Baban Zee, kafin mu yi sallama, zan so ka ƙara rera mun waƙa guda ɗaya naka.
Mm, eh, to shi kenan. Oh my pretty girl, kyakkyawar yarinya, Zainab Zee sun kina ma zuciya.
Gimbiya oh Zainab, baby ke ce masoyiya, girman ki ne taka a hankali gimbiya baby masoyiya. Gimbiya oh.
Gimbiya, gimbiya, gimbiya ka ce?
Eh, gaskiya gimbiya ta ce.
To shi kenan. To masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan hirar mu ta kasance da Abubakar Bala Lawan Baban Zee.
Eh.
To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na nishaɗi kamar yadda kuka ji mun tattauna ne da Abubakar Bala Lawan Baban Zee. A madadin wanda ya ɗaukan man na'ura da kuma shi shugaban wannan gida Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Hassan da na shirya na gabatar nake cewa ku kasance da mujallar Matashiya shafukanta na sada zumunta na Facebook, ka danna mujallar Matashiya, ko a YouTube za ku iya ganin mujallar Matashiya. Da kun sa mujallar Matashiya za ku same mu a nan. Allah ya yarda za ku ga shirye-shiryenmu da muke gabatarwa, muke kawo muku shi a faifan bidiyo. Kasance da mujallar Matashiya.
Taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Muna rubutawa makaranta a fannin mu ba ta baba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Ku duba shafinmu na YouTube, Instagram, WhatsApp da Twitter.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Akwai shafinmu na Facebook, dukkaninsu akwai a mujalla.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Matashiya za a same mu a lamba 11 Haƙo.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Cikin Galadima Road a Kano muna nan, ku nemi wayar mu.
Matashiya